وإذا الأرض مدت.
Allah ya ce ranan da kuma izal ardu muddat, idan kasan nan kuma aka yi wani abu, an ka yalwata ta, an ka buɗe ta, ba ka gan wani jini a kai, ba ka ga wani dusi a kai, an mike ta flat. Wa izal ardu muddat kenan. Na'am.
وألقت ما فيها وتخلت.
Wa alqat, sai ta fitar, ma fiha, abin da ke cikinta, wa takhallat, sai ta rabu da ita, sai ta rabu da duk abin da yake wani abu yake ƙarƙashin kasan, sai kasan nan ta fidda shi duka, ta yar shi waje. Na'am.
وأذنت لربها وحقت.
Wa azinat li rabbiha, sai ta saurari ubangijinta, ta yi ma ubangijinta biyayya akan haka wannan saman nan. Wa hukkat, sannan kuma za ta kankantar da kanta gaban Ubangiji Allah madaukacin sarki kan abin da ake horonta cewa ta sassake na.
يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه.
Allah ce ya ayyuhal insan, ya kai mutum, ya kai mutum, innaka kadihun, lalle cewa kai mai wahala ne sosai. Kadihun, kai mai wahala ne, mai zari dansi ne, ila rabbika, zuwa ga Ubangijinka. Ke mai wahala ne a cikin aikinka har zuwa haɗuwa da Ubangijinka. Kadhan bi ma'ana gajiya, famulaki, har ka haɗu da Ubangijinka. Kana gajiya a cikin ayyukan da ke na alkhairi ko kuma mugunta, har ka je ka haɗu da wa, ka je ka haɗu da Ubangijinka. Na'am.
فأما من أوتي كتابه بيمينه.
Allah ya ce fa amma man utiya kitabahu bi yamini, dukkan wanda za a bashi littafin aikinsa da hannun damansa, wanda mala'iku suka rubuta don tashin kiyama, wanda za a ba littafin shi a hannun dama. Na.
فسوف يحاسب حسابا
Yasira. Fasawfa yuhasabu, da sannu zama mai shi hisabi, hisaban yasira, hisabi wanda yake mai sauƙi, za masa hisabi mai sauƙi. Shi ne zo Allah Tabaraka wa ta'ala zai sayar da bawansa, ya ce ya kai bawa na, sai ce eh ya kai Ubangiji, ka tuna rana kaza ka aiki kaza, ka je ka aikata kaza. Sai ce eh Allah na aikata. Sai ce to rana kaza, dare kaza ka aikata kaza. Shi ce eh Allah na aikata. To tafi ka shiga aljanna, na yafe maka. Shine hisaban yasira. Wannan yana ga laifuffukan da mutum ya yi shi, sai ya tuba daga barinsu, shi Allah tuna mishi, shi ya sa shi aljanna. Amma wanda mutum bai tuba ba, ya bar shi har ya mutu a kai, Allah shi ya tambaye shi. Shi ne manzo Allah ke cewa man husiba udhiba, wanda aka masa hisabi, aka tilasta masa hisabi, ai mishi azaba. Za a tambaye shi rana kaza wanga aiki me yasa kai? Kaga akwai bambanci da farko. Wanga wuri da kai kaza me yasa kai? Kuɗi da aka baka me kai da shi? Ilimi da aka baka me kai da shi? Sarauta da aka baka, matsayi da aka baka me kai da shi? In mutum ya gana tambayar shi wannan, wuta ne straight. Allah kiyaye. Mai Allah ya ce gaba.
وينظر
Ahlihi, sai ya juya zuwa ga jama'ansa. Masruran, yana mai farin ciki, yana ce musu, ha umu qra'u kitabiya, ku karɓi littafi na ku karanta ku gani, ku karɓi littafi aiki na ku karanta ku gan me ke ciki. Yana ta farin ciki. To wannan za sa cikin aljanna kuma yana farin ciki. Na'am.
وأما من أوتي كتابه وراء ظهره.
Wa amma man utiya kitabahu, amma wanda za ba shi littafin aikinsa wara a zahrihi, a bayansa, ba zo face face, face to face, za zo ta bayan shi na ba shi ya haka ya karɓi. Ta baya haka sai karɓi ta baya ko kuwa haka ya karɓi. To wanda aka ba shi haka ina matsayin shi?
فسوف يدعو ثبورا.
Fasawfa yaɗu thubura. To wannan mai shi da sannu zai kira hallaka, ya kai tona, ya hallaka na, na hallaka, na mutu. Zai ta kira hallaka, yaɗu thubura, ya ta kira hallaka a kansa. Na'am.
ويصلى سعيرا.
Duk da kira hallaka bai amfani da shi. Wa yasla sa'ira, sai shiga a cikin wutan jahannama wanda yake mai tsananin kona, sha sa cikin wuta. Allah ya kiyaye.
إنه كان في أهله
Masrura. Innahu kana fi ahlihi, saboda shi ya kasance a cikin iyalinsa a cikin duniya, masrura, yana farin ciki, batran tibai hawa, yana wani abu, yana girman kai da bin son ransa, yana girman kai, bai ganin gaskiya ya bi, da rena mutane kuma. Shi ne wato halinsa, shi yasa zai hadu da wannan azaba. Na.
إنه ظن أن لن يحور.
Innahu, lalle cewa shi, zanna, ya tsammanin cewa Allah ya bai komawa zuwa gare ni. Haka yake gani, yana ga kamar bai komowa. Duniyan da yake nan da yawa ya dawama duniya, bai koma lahira. Na.
بلى إن ربه كان به
Basira. Bala, Allah ya ce bala, o ya koma, ya koma zuwa ga ubangijinsa. Inna rabbahu, lalle cewa ubangijinsa, kana bihi basira, ya kasance yana ganinsa, yana kallon shi, yana sane da halinsa, ya san ya koma, amma shi bai san ya koma ba. Ubangijinsa dai ya san ya koma, duk da dimuwan da yake yi a cikin laifi, yana ga kamar ba zai koma zuwa ga Allah ba. Allah da ya san shi ya koma zuwa gare shi. Na'am.
فلا أقسم بالشفق.
Fala uqsimu, ba she na yi rantsuwa ba, bishafaki, da bajaje ba. Wato shi wannan lokacin da rana zai shige, jan wato jajjayen da zai saura a bayan nan, a wannan alaman da ke cikin sararin sama bayan shigewar ranar nan, Allah ya ce ya rantse da wannan. Wannan lokacin kuma lokacin magaruba ya shiga, lokacin magaruba kenan. Allah ya rantse da wannan lokaci, wannan jajjayen abin nan bayan shigewar ranar, Allah ya rantse da shi. Ba da gurubi shams, bayan rana ya shige. Amma kai mamaki, ya Allah ke rantse da wannan? Allah na rantse da duk abin da ya tsama a cikin halittarsa, amma mu ba mu rantse da kowa shi Allah. Man kana alifan falyahlif billah, wanda zai rantsu ya rantse da Allah. Wa man hulifa lahu billah falyarda, wanda aka rantse masa da Allah kuma ya yarda. Wa man lam yarda falaysa min Allah, wanda bai yarda ba, ba shi wurin Allah, ba shi da komai da komai wurin Allah. Ko da karya ne zai zulla maka, shi ce wallahi ina na Sai kai kana girgiza kai kana dan gaskanta shi, a ce maka da ce me Allah ya ce gaba.
والليل وما وسق.
Allah ya ce wallaili, yana rinse da dare, yana rinse da dare, wama wasaka, da abin da ya haɗa, abin da dare ya haɗa, ga dufu. Allah ya rinse da wannan. Na'am.
والقمر إذا اتسق.
Wal qamari, sannan kuma Allah ya ce yana rantsuwa da, wato yana rantsuwa da wata, idan ta saka, idan ta bayyana da haskenta. Na'am.
لتركبن طبقا
An tabaka. Ka duba wata da Ubangiji Allah ce ya rinse lokacin da ya cika, idan sama wa tamma nurahu, in ya cika kwana nawa kenan? 14 days. 14 days nan wata yana cika, in ya cika kuma rana yake haske sosai, ko da allura na kasa ka doke shi da dare. Shi ne ake ce yawmul badar. To Allah ya rantse da wannan rana, wannan lokaci. Na'am. Ya ce la tarkabunna tabaqan an tabaqan. Ya ce ya ku mutane, za ku yi hauhawa akan wahala bisa kan wahala, yadda rayuwar ya kenan. Kun hau kan wani hali bayan wani hali. Bi ma'ana an yi lafiya, lafiyan bayan shi an yi ciwo, an yi mutuwa, bayan mutuwan an yi rayuwa. Wannan dai step by step nan za a gane shi nan duniya har zuwa lahira. Na'am.
فما لهم لا يؤمنون.
Fama lahum, menene ke tare da wayannan kafirai, la yu'minun, ba sa imani? Me ke hana su yin imani? Wanga halittu da Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala ya harce su nan duniya dai, kama da su duba su yi imani, me yasa ba su imani? Don shi ranan nan, ranan gan da ya bullo yana brighton nan, kafiri bai duba ya san kama akwai wanda ya fito da ranan. In wata ya bullo, tun yana jinjiri yana tafiya yana kaɗan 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 har zuwa cika, ya kome fara ragewa, yana ragewa, yana ragewa, ya zo ya kare. Don shi kafiri me ke hana shi imani da Allah Tabaraka wa ta'ala? Na'am.
وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون.
Wa idza quri'a alaihim alquran, idan an ka karanta musu alqur'ani, la yasjudun, ba sa sujjada, ba su yi sujjada. Mun kai wurin sujjada ne, wurin sujjada kenan. Wa idza quri'a alaihim alqur'anu la yasjudun, idan ana karanta musu alqur'ani ba su sujjada. To gashi nan mun yi sujjada. Allahu akbar. Allah. To lokacin da za a karanta alkur'ani sai a yi sujjada irin haka, shaitani yana gudu ne, yana sheka da gudu, sai ce wayyo wayyo, an ce mini sujjada ban yi ba, aka hori Ibnu Adam ya yi sujjada shi ya yi. An ce mini sujjada ban yi ba, amma Ibnu Adam da aka ce masa sujjada gashi ya yi, ce nisa. Na idan aka yi sujjadan nan, to wasu maluma suka ce kaga ce sajada wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Ah, sujjada na yi sujjada, sajada wajhiya, huska na yayi sujjada, Lillazi fatara samawati wal ard, ga wanda ya halicci sammai da ƙasa, hanifan, na wato saranda zuwa gare shi, fuskan ya saranda zuwa gare shi, wannan yaku minal mushrikin, fuskan nan bai kasance a cikin wanda za su tara Allah da wani ba. Ka gane? Na muje.
بل الذين كفروا يكذبون.
Bal allazina kafaru, bal ka saki wannan al'amari ba kamar yadda suke tsammani ba. Allazina kafaru yukadzibun, wanda suka butulce ma Allah suna ƙaryatawa, suke ƙaryata cewa ba ta da su idan suka mutu shikenan ya kare. Na.
والله أعلم بما يوعون.
Allah ya ce wallahu alam, amma Allah shine mafi sani bima yu'un, ga abin da suke tattarawa a cikin wato takarda na ayyukansu da ake rubutawa. Allah kawai ya sani. Da karyata da suka yi da miyagun ayyukan nan duka Allah ya sani kam, kuma zai tambaye su idan kiyama ta yi. Na'am.
فبشرهم بعذاب أليم.
Allah ma nan izgili yake musu, fa bashirhum, to ka ba su bushara bi azabin alim, da azaba wanda yake mai radadi. Ana ba mutum bushara da azaba ne, ba bushara da shiga aljanna ba. Eh, bushara ne, farin ciki ne ana ba mutum ne na shiga alheri. Amma yake fa bashirhum bi azabin alim, ka ba su bushara da shiga wuta me radadi. Na.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير
غير ممنون. Illa allazina amanu, face waɗanda suka yi imani da Allah, wa amilu salihat, suka yi aiki na ƙwarai, lahum ajrun, na gare su sakamako, ghairu mamnun, wanda bai yankewa. Za ba su sakamako na alkhairi idan kiyama ta yi, ghairu mamnun, wanda bai yankewa. Aljanna ke na ciki suna jin daɗi, Allah sa mu ciki. Mun kai ƙarshen suratu Inshiqaq, za mu shiga a cikin.